Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
A cikin labaran za ku ji cewa a Najeriya mayaƙan Boko Haram sun kai wani mummunan hari tare da hallaka manoma 20 a jihar Borno. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya sanar da wani shirin baiwa jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 51. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta JNIM ta ɗauki alhakin harin da ta kai a birnin Sheba na Burkina Faso. Hukumomi a Los Angeles sun baiwa jama'a damar komawa gidajensu bayan samun nasarar daƙile gobarar daji. To yanzu kuma ga labaran B da B. A yayin da dakarun sojin Najeriya ke samun nasara a kan 'yan ta'addan ƙasar, sai ga shi gungun 'yan Boko Haram sun karkata hare-harensu zuwa wasu sassa na jihar Borno, bayan da suka kashe akalla manoma 20 a wani hari da suka kai na baya-bayan nan. Squadron Leader Aminu Bala masanin lamarin tsaro ne a Najeriya ya yi mana tsokaci a kai.
Gaskiya abin da ake gani yanzu ga nau gani kuma ganin jama'a mafi yawa, sojoji sun ɗan rage abin ganda suke yi na sintiri da kaiwa binciken amin dubin irin abubuwan da mutanen nan ke yi, an kai relaxation, an ka koma an ka zauna. To wannan abu din shine yasa su kuma, tunda ka san su ma ba zaune ɗaya suke haka ba, zo su a kashe su ba, ai su ma suna tasu abin da suke shiryawa kuma suna biye da abubuwan da gudana. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan har yanzu sun zo sun fara irin waɗannan abubuwa, har suna zuwa suna kashe sojoji, suna kashe manoma wasu wurare, a ce an kashe wajen manomi wajen 40 a lokaci guda. Ka san ba ƙaramin abin nan ba. To abin da annan gaskiya suna da aiki, don yanzu abin da ya kamata a koma gona, a ci gaba da wannan abu da ake yi, a bi su kamar yadda aka yanzu a nan arewa maso yamma, a bi su kamar yadda an fara kuma farko, a bi su, ba wai tsaya za a yi a cewa sai sun zo su aikata sannan a yi abin nan ba.
Masanin tsaro Aminu Bala daga Najeriya. Wata kotun tarayya a Najeriya ta ayyana Lakurawa a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda a ƙasar. Matakin kotun zai baiwa dakarun sojin ƙasar su yi amfani da ƙarfi da manyan makamai wurin kutsawa domin yin maganin mambobin ƙungiyar ta Lakurawa. Mai shari'a James Omotosho shine ya yanke wannan hukunci, inda ya ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Hukuncin ya kuma haramta wa duk wani ɗan ƙasar ko gamayyar jama'a yin mu'amala da ƙungiyar. Wani rahoton ƙungiyar PwC da ke bibiyar tattalin arzikin ƙasashe ya nuna yadda ƙarin 'yan Najeriya miliyan 13 ke cikin haɗarin faɗawa halin matsanancin talauci a shekarar da muke ciki ta 2025, wanda ke da nasaba da matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka da suka ƙunshi ƙarin kuɗin ruwa da kuma karya darajar kuɗin ƙasar naira. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
Cikin rahoton wanda PwC ta fitar bayan nazarin kunshin kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2025 ya nuna cewar a shekarar da muke ciki 'yan Najeriya miliyan 13 ko fiye da haka na gab da ƙetare layin da mahukunta ƙasar suka shata na nuna cewar duk wanda ya kai layin kai tsaye yana cikin matsanancin talauci. A cewar rahoton, mutane miliyan 3 tuntuni suna cikin tsawon matalauta, amma a shekarar da muke ciki za su ƙara tsiyacewa sakamakon matakan da mahukunta ƙasar ke ɗauka, kama daga karya darajar naira da kuma ƙara kuɗin ruwa, baya ga ƙara haraji wanda ya haddasa hauhawan farashi da tsadar rayuwa. Rahoton na PwC, ƙungiyar da ke bibiyan tattalin arzikin ƙasashe da kuma ƙarfin aljihun al'umma, na zuwa ne bayan alƙalman da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBC ta fitar da ke nuna cewar hauhawan farashi ya kai matakin maki 34.80 cikin watan Disambar bara.
To a jamhuriyar Nijar, asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sanar da wani shiri na samar da kuɗi dala miliyan 51 a matsayin tallafi ga ƙasar. Tun a shekarar 2022 ne ƙasar ta Nijar ta cimma yarjejeniya da asusun na IMF. Ɗan Juma Mai Nasara, masanin harkokin zamantakewa da ke gudana wato gudanar da harkokinsa da ƙungiyoyi masu zaman kansu a Nijar, yana mai cewa.
Na farko ana iya cewa tattalin arzikin Nijar kenan ya samu ci gaba. Tunda ita wannan banki in kaga tana neman mu'amala da ƙasa, to ta yarda cewa na farko tare da gwamnatin.
Kuma ta yarda tahiyar da gwamnatin ke yi bisa kuɗaɗe in suka shigo hannunta, akwai alamar yin adalci kenan. Na biyu, ana iya cewa ita wannan bankin duniya ta yarda da gwamnatin da ke mulki a yanzu Nijar, cewa da ta yarda ita ce su ne ke mulkin ƙasa, inda har ta tambaye su ko ta nemi buƙatar ta yi mu'amala da su. Kenan ita kankantar gwamnatin Nijar kenan ta ƙara samun halitta ga idanun duniya. Wannan shine magana ta biyu. Yanzu magana ta uku shine ake iya cewa to ita Nijar tana shirye ta amshi wannan bashi dangance da abin da ta gai ita bankin ba da bashi na duniya cewa da don a taimaka ma noma da ƙananan ma'aikatu su samu inganci a taimaka musu. Wannan ayar tambaya ce, ita Nijar ta shirya da ta amshi wannan bashi, tana da buƙatar bashin.
Ɗan Juma Mai Nasara a Jamhuriyar Nijar. A nan kuma ƙungiyar JNIM da ke ikirarin jihadi a Burkina Faso ta ɗauki alhakin harin da aka kai a birnin Seba da sansanin sojin ƙasar ya halaka mutane da dama, wasu kuma suka jikata. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Sojin Burkina Faso da ke da sansani a Seba a arewa maso gabashin ƙasar sun fuskanci wani mummunan hari da rahotanni suka tabbatar da cewa ya kashe akalla sojoji 29 da fararen hula bakwai, ciki har da wata mata da yaranta huɗu, yayin da ya zuwa yanzu gwamnatin sojin ƙasar bata ce komai ba kan harin. Ƙungiyar JNIM da ke samun goyon bayan Alka'ida ta ɗauki alhakin kai harin tare da sanar da ƙwace iko da sansanin sojin na Seba. Haka zalika mayaƙan sun banka wuta a cibiyar makamashin gas ɗaya tilo da ake da ita a Seba da kuma cibiyar kula da lafiya ta yankin mai aikin tiyata. Kamar makwabtanta da suka hada da Mali da Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso na fama da tashe-tashen hankula tun shekarar 2015 sakamakon ƙungiyoyin mayaka masu ikirarin jihadi waɗanda suka yi wa ƙungiyar Alka'ida da IS mubaya'a.
To kuna sauraron labarai ne daga nan sashin Hausa na Radio France International. Wasu iyalan mutum 25 sun maka shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da gwamnatin ƙasar a gaban kotu kan gazawarta na yin bincike dangane da nuna wariyar jinsi ga baƙaƙen fata wanda ya afku tun lokacin da wato fararen fata suka yi mulki a ƙasar. Takardar ƙarar da suka shigar a Pretoria a ranar Litinin ta nuna cewa iyalan na neman kotu ta ba su diyar miliyan 167 da ya daidai da dala miliyan 9. Sun kuma buƙaci kotu ta umarci gwamnatin shugaba Ramaphosa ta yi bincike mai zurfi kan lamarin. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa CDC a Afirka ta ce shirin ficewar Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO zai haifar da koma baya a ɓangaren kiwon lafiya a nahiyar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kamfanin dillancin labarai na Turki.
Wani babban jami'i a hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Afirka CDC, Ngashi Ngongo, ya ce akwai buƙatar Afirka ta ƙirƙiri sabbin dabarun samar da mafita cikin gaggawa, la'akari da cewa ɓangaren kiwon lafiya na matuƙar buƙatar kuɗaɗe. Babban jami'in ya kuma ce shugabannin ƙasashen na Afirka za su tattauna batun yayin zaman taron da suke shirin yi a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha cikin wata mai zuwa, yayin taron manema labarai na mako-mako da aka saba gudanarwa. Ngongo ya amsa cewa Amurka ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da ci gaba a ɓangaren kiwon lafiya a nahiyar Afirka. Haka ma rage yawan kuɗaɗen da take zubawa zai matuƙar shafar wannan ɓangare. To sai dai ya kuma ce lokaci yayi mambobin ƙasashen Afirka su sake nazari a game da hanyoyin samar da kuɗaɗen kula da harkokin kiwon lafiya. Da kama aiki a ranar Litinin, Shugaba Donald Trump ya sa hannu a kan dokar kai da kai da ke nuna kai tsaye cewa Amurka ta janye daga Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya mika buƙatar shiga tsakani don sasanta rikicin ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan tsananta rikicin ɓangarorin biyu a wani yanayi da 'yan tawayen M23 ke ci gaba da tsananta har-hare a sassan Kinshasa, wato Kinshasa, ƙungiyar da aka wato da kai tsaye ke samun goyon bayan Rwanda. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Kamfanin dillancin labarai na Turkiyya Anadolu shine ya rawaito shugaba Recep Tayyip Erdogan na miƙa tayin na shiga tsakani yayin wata ganawarsa da shugaba Paul Kagame na Rwanda a yammacin jiya Alhamis. Erdogan ya ce a matsayinsu na Turkiyya a shirye suke su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun samar da fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna, wanda shine zai haifar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na gabashin Afirka. Kalaman na Erdogan na zuwa a wani yanayi da 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda ke ci gaba da ƙwace yankuna masu muhimmanci a cikin Congo, lamarin da ya bayyana raunin da dakarun na Kinshasa ke da shi a fagen daga. Ko a farkon watan nan mutane fiye da 230,000 suka tsere daga matsugunansu bai da 'yan tawayen na M23 suka yi ƙawanya ga Goma, birni mafi girma a lardin arewacin Kivu. A gefe guda, Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa rikicin ka iya juyewa zuwa na yanki baki ɗaya saɓanin tsakanin ƙasashen biyu.
Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumomi a Los Angeles sun baiwa jama'a damar komawa gidajensu sakamakon nasarar da jami'an kwana-kwana suka samu na daƙile bazuwar gobarar da ta ɓarke a ranar Laraba, daidai lokacin da shugaba Donald Trump ya isa yankin. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban mutane ne suka fara komawa gidajensu bayan da hukumomi a Los Angeles suka janye dokar kwashe mutane zuwa tudun mun tsira, sakamakon nasarar da jami'an kwana-kwana da ke samun taimakon jiragen sama da masu sokar ungulu da ke feshin ruwa. A ranar Laraba ce wata sabuwar wutar daji ta sake barkewa a tsaunukan arewacin Los Angeles, kuma cikin ƙasa da sa'o'i 24 ta ƙona bishiyoyi a kusan murabbi'in mil 16. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara Jeremy Ruiz ya ce har yanzu wutar na da ƙarfin kashi 14 cikin 100, lamarin da ke barazana ga mazaunan yankin Castaic kimanin 54,000 da har yanzu ke cikin gargaɗin ficewa. Ana sa ran shugaba Donald Trump, wanda zai yi bulaguronsa na farko daga wajen birnin Washington tun bayan rantsar da shi, ya yi tattaki zuwa jihar arewacin Carolina da guguwa ta yi barna, sannan ya wuce Los Angeles domin duba barnar da gobarar daji ta yi.
Wani ɗan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Republican ya gabatar da ƙudurin dokar neman baiwa shugaba Donald Trump damar samun wa'adi na uku a kan mulki, duk da cewa dokokin ƙasar ba su amince da haka ba. Andy Ogles ya gabatar da ƙudurin ne a yayin zaman majalisar na jiya Alhamis, inda ya ce akwai buƙatar a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima don baiwa Trump dama. A cewarsa, shugaba Trump ya nuna cewa zai iya maido da martabar ƙasar, don haka ya ce yana da kyau a bashi dama don cimma ƙudurinsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a gaɓar yammacin kogin Jordan sun yi ajalin Falasɗinawa aƙalla 12, wanda hakan ka iya kasancewa babbar barazana ga sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kakakin ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Thamin Al-Khitan ya bayyana cewa ɗaruruwan mazauna Jenin ne suka tsere daga gidajensu lokacin da sojoji suka ruguza wasu gidaje yayin wani gagarumin farmaki a yamma da kogin Jordan. An kaddamar da harin ne cikin 'yan kwanaki da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta fara aiki, wanda aka yi musayar Yahudawa da fursunonin Falastinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila tun bayan wani ɗan gajeren sulhu a watan Nuwamban 2023. Jami'an Isra'ila sun ce farmakin na Jenin an kaddamar da shi ne kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Iran a sansanin 'yan gudun hijira da ke maƙwabtaka da birnin, wanda ya kasance cibiyar ƙungiyoyin Falastinawa masu ɗauke da makamai tsawon shekaru. Sai dai ofishin kare hakkin bil'adama na majalisar ya ce waɗanda aka kashe galibin mutanen da ba sa ɗauke da makamai ne, inda ya kira da a gaggauta kawo ƙarshen tashin hankalin tare da dakatar da ci gaba da mamayar da Isra'ila ke yi.
To sai dai wasu rahotanni na cewa Benjamin Netanyahu ya ce ba zai janye daga wato Lebanon ba a ranar Lahadi kamar yadda aka yi alkawari. Ƙasar Rasha ta tabbatar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa 121 da Ukraine ta harba mata a yankuna 13 da ke cikin ƙasar har da Moscow. Rasha ta ce babu wanda ya rasa ransa sakamakon harin na Ukraine. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta kakkaɓo shida daga cikin jerin jiragen marasa matuƙa a Moscow, yayin da sauran ta kakkaɓo su a iyakar Ukraine da Kursk. Ita ma Ukraine ta ce ta kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa 28 cikin 58 da Rasha ta harba mata.
Wannan na zuwa yayin da aka zuba idanu don ganin hanyar da sabon shugaban Amurka Donald Trump zai bi wurin dakatar da yaƙin na Rasha da Ukraine, kamar yadda ya sha alwashi lokacin da yake yaƙin neman zaɓe.